رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتاتي في نظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta Asabar. Yau muna 5 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Oktoba, watan 10 kenan. Idan ɗan Najeriya ne yana farin ciki da ranar ‘yanci, in ɗan Najeriya ne yana farin ciki da ranar ‘yancin kai. To alhamdulillah, ba za mu haramta abun ba saboda murna ce. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Idan Allah ya ma ni'ima ka bayyana, to lalle ka gode wa Allah. Ɗan Najeriya ya bayyana ya ƙara wa Allah godiya cewa ya sami ‘yancin kai, to abu ne mai kyau. Amma inda gizo yake saƙa, ai babban ‘yanci zuwan manzon Allah. Yawa, babban ‘yanci zuwan manzon Allah. A baya lokacin da ake ta rigima akan wasu suna yin maulidi suna farin ciki da bayyana manzon Allah, wasu suna cewa a sai muke cewa to akwai abubuwa da yawa da ake yi ba hana ba, wanda ƙasan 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 ƙasa ne, dan ba za ka yi muƙarana ba a wannan alama. Amma masu cece ku ce ba su hana yin haka ba. To amma dai Allah ma ya kama wani irin zamani, kowa ma ya yi shiru kawai. Yanzu kawai aiki aiki kawai, sai dai aiki, duka ba kama suna kawai. Yanzu al'amarin maulidi kan maulidi ya ci duniya. Saboda haka ba wani cece ku ce da ake magana ce ta ajiya. Mun yi karatu cewa ga abin da ake a gurin Maulidin Manzon Allah, karanta tarihin manzon Allah, yaban annabi, ba da sadaka ko ta ruwa ko ta abinci ko ta wani abu. Wasu ma suturu suke bayarwa, wasu ma sama da haka suke bayarwa, duka alfarma annabi. Kwanan nan da yake wannan karatu ya haɗa mu da duniya gaba ɗaya, sai ya tuna mun wani abu. Akwai masoyanmu da suke bibiyan mu a ƙasashen duniya. Wata take gaya min cewa ai su a Saudiya an ba su data kyauta da yawa, da yawa an ba su data, ba a fi sati ba. Take gaya min cewa saboda wannan ranar sunanta yawmul waɗani, ranar ƙasa, don alwaɗin ƙasa kenan, country, ranar ƙasa, sai suke murna, suke ba da data kyauta, kira kyauta, komai kyauta. Take gaya mun yawmul waɗani sunanta. To musulmi ana so duk lokacin da wani abu ya maimaitu, yi wa Allah godiya kuma yi wani abu. To kun kuma maimaituwa ce, ka dinga maimaita lamarin manzon Allah. Watar da zikirar Mustafa dahara rahati. Yana da kyau musulmi idan watan Rabiul Awwal ya zo, idan yana kasuwanci, ya discount ɗin wasu abubuwa daga yanda zai yi. Ai a nan Kano akwai masu kuɗin 'yan kasuwa da suke wannan. Akwai wani Sammanin Fatihu, sai na faɗa, Sammanin Fatihu yakan yi irin wannan discount ɗin in watan Maulidi ya zo. Ban sani ba bana ko yayi ko bai ba. Ba abinda muke kira ba wai shi kaɗai ba, sauran masu kasuwanci su yi irin wannan, masu gidajen mai su yi irin wannan, masu sayar da al'amura su yi irin wannan. Yawwa, kai kuma ballantana wanda daman kai ɗan maulidin ne, to kai hidima da jikinka da dukiyarka da komai naka. Watan hidima ne, watan farin ciki ne. Shaharul falahi wasur aka gaya maka, watan farin ciki ne da murna. Kar ka kafa kanka bakin ciki. A baya wasu an kagan musu bakin ciki da zuwan watan Rabiul Awwal, aka cuci tunaninsu. Fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, kamar yadda Fir'auna ya gidadantar, ya jahiltar, ya makantar da mabiyansa kuma suka bi shi. Haka aka makantar da wasu a baya. Da zarar Rabiul Awwal ya zo sai su dinga bacin rai, suna cika su kumbura su dum. Wasu ma wai barin garin suke yi, Kano, saboda garin Annabi ne. Sai ce za su bar Najeriya wai su tafi ƙasa mai tsarki. Mu kuma sai muka ce to ai ƙasa mai tsarki din, ahalan bi ardil harami maulidi khairi mursali. Ita kanta Maka in ka tafi sunanta maulidu, a maulidil makani, domin akwai maulidin zamani, akwai maulidin makani. Lokacin da aka haifi abin haihuwa, sunan wannan lokacin, shekara ce, wata ne, Sati ne, rana ce, awa ce, a daidai wannan lokacin sunan wannan lokacin mauludin zaman. Amma gurin da aka haifi mutum ƙasa ce, jiha ce, local government ce, unguwa ce, ɗaki ne, wannan gurin sunansa maulidi fulani. Kaga akwai maulidin zamani, akwai maulidin makani, akwai kuma maulidul istilahi, shine irin wanda muke wa manzo Allah. Mu tattauna akan lamarin annabi. Ai yanzu duk mutumin da yake bibiyan mu ko ta sama ko ta ƙasa ya ce sai a lamarin maulidin annabi wata Rabiul Awwal muke tuna da annabi, yayi zalunci. Kullum a cikin lamarin manzo Allah muke. Amma munasaba wata abaci a rayuwa da addini. A yau dai kaga ɗan Najeriya munasabarsa ya sami yanci. Turawa sun ce je yanci. An sami yancin kai a 1960. Yau shekara 62 da yancin kan Najeriya. To abin da yasa na kawo wannan, ba wasu nake istiraki cikin wannan ainihin 1st October bane, amma na yi tunda ya halatta. Amma abin da nake so a gano cewa maimaita abu yana daɗa sawa a tuna. Yanzu akwai gidajen rediyoyi da suke tun daga samun yancin, wane ya hau mulkin ƙasa daga lokaci kaza zuwa kaza, sai wane ya karɓa, ta tsawara fil adawari fi kulli haikalin kenan, ba gane ba. Ana ma ta ɗaurin Najeriya daga nan har ila ma sha Allahu, in lokacin yau za a dinga tunawa ɗan baya. Kuma in ka duba kafafen talabijin za su dinga kama hotunan su waye su waye, duk ba sa duniya, saboda a tuna ɗan yato. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine da haku. Dan uwa, taskar Maulidi ta nemi ku maraba da tarawa da mu a irin wannan lokaci, kamar yadda muke kawo muku abin da ya sauka daga cikin kasaidu, musamman wannan kasida wadda matsala'inta min qabli ha, wadda Abbasu dan Abdul Muttalib shine fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga wani yaki, ya ce ya Rasulullah, ina so in ma waƙa, ina so in waƙe ka. Dan uwan annabi ne, kanan mahaifin manzon Allah ne, dan cikin gida ne Abbasu. Ya ce ya Rasulullah, ina so in waƙe ka. Sai ce waƙe ni, kada Allah ya zubar da haƙoranka.
Amin.
La yafdulillahu faka, haka annabi ya ce masa, kada Allah ya zubar da haƙoranka, ma'ana kada ya wawulo. Wato masarar farko kenan, me yaban annabi haƙoran suna ƙarfi, wannan kenan. Ko ka la yafdulillahu faka, Allah ya raba ka da wato azarbabi, Allah ya tsarkake maganarka, Allah ya baka fasaha, Allah ya baka zalaka. Wato a cikin yaban manzon Allah ana samun fasaha da zalaka. Dan uwa, Shehu Ibrahim haka ya gaya mana yi, yace idza kamirar fikiri madatu Muhammadan fasirtu zaka'an azdari bi iyasi alayhi
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
Idza kamirar fikiri madatu Muhammadan fasirtu zaka'an azdari bi iyasi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
تضيء لي الآفاق حتى كأنني أشاهد غيب الغيب دون نؤاسي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
Mai Barhama ya ce, ta yi za ka mira fikiri, tunda annabi ya yi wa Abbasu ɗan Abdul Muttalib wannan addu'a. Wani ma sai na fahimci haka, idan na ji na zama da ƙiƙi, da kai yake da ni yake. Ka gane yayi. Ice idan na ji na zama da ƙiƙi, na ji ba na gane abu, to sai mazan shiga cikin yaban annabi. Dan na san maganin karatu ne, maganin ƙwaƙwalwa ne, maganin fasaha ne, maganin zalaka ne. Madatu Muhammadan. Sai yabi annabi fasurtu zaka'an, sai in zama gifted. Mai ƙwaƙwalwa, azzari bi iyasu, na da kusar da fasahar iyasu. Larabawa suna buga misali da shi. To bi kuliyar afaqu, sai sasanni sa haskaka gare ni. Hatta ka annani ushahidu gaibal, wallahi sai in ga kai ka ce gaibin gaiba ake haska mu. Na abubuwa na hasashe in yi abu kuma a to ushahidu gaibal gaibi. Lokacin da rediyo ta fito ba da yawa malamai ta suka yi kafirci ba ce, ai ta suka yi gunki ne, kada a sa karatu a ciki. To yace ya halatta. Yau gashi abun ya zama ko ina ma sa karatu a sifikan nan, yawo a jiragen sama da wane ne duk cewa islami a lokacin da ya bayyana wasu suna ɗar ɗar da abubuwa, amma ja ke nasara asarar duniya ke kai ku ƙyale, ba asarar duniya ba ne, al'amarin na manzan Allah ne. A wani gurin za ka ji al'amarin yaban annabi yana yaban, yana salati ga annabi, yana alaihi salatu wa salamu, Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Me ya ce? Ta kullu lisani dahara la ata lajlaju. Haka Shehu Ibrahim faɗa. Yace wannan yabon da nake wa manzan Allah, albarkarsa ya warware mini harshe na, kwaɗan harshe na ya dalla dalla cikin bayani. In ne bayani ko ba ka ji sai ka ji, ko ba ka ganewa za ka gane. Ta hullu lisani dahara la ata lajlaju. Ba na yin inda inda, ba na yin in ina. Wannan ai mun ba da lakaninta. In yaron ka yana in ina, rubuta masa ya sha alaga wata malam, to ma masa ruwa. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu. Ta hullu lisani dahara la ata lajlaju. Ko in ka tashi zaka yi jawabi a gaban jama'a, kada gaban kai faɗi. Sai aka ce jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah, muna jama'a gode wa Allah. Kada ka ji an yi Allahu akbar kuma ka ce ya aka yi ne? A ci gaba. Ta hullu lisani dahara la atalallaju. Salatin annabi ya warware mun faɗan harshe na, ba zan yi inda inda ko in ina ba. Maganin in ina ce, maganin inda inda ce. Kaga wani in ya samu cuta irin wannan, kafin ya gaya ma maganan ma in ka gagara sai ka jawo jinsa, kuma da lura shi. Allah ya yi wa masu ita. Yan uwa, wannan kasida da muke karanta kullum muke buɗewa da ita, iktida'an bisadatina, kasida ce wanda aka yi ta a gaban manzo Allah. Abbasu dan Abdul Muttalib shi yayi wa manzo Allah ita. Abbasu mutum ne kyakkyawan balarabe mai gwarjin murya. Ga ɗansa nan dai Abdullahi dan Abbasu, wanda manzo Allah ce shine hibrul umma, farfesan farfesoshi a cikin al'umman manzo Allah. Abdullahi dan Abbas Ibn Abbas, manzo Allah yayi wa Abdullahi dan Abbas addu'a, Allah ka sanar da shi Alqur'ani, ka bashi fahimta. Allahumma allimu tawila faqihu fi dini. Haka Abdullahi dan Abbas ya zama saboda ɗan cikin gida ne. Shi shi baran da aka ga ya haɗo waɗannan ɗan cikin gida yana wa Hamzatu wal Abbas wa azkur Jafaran wa sha'abaha abahan nas fakharun musannadu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
Wa Hamzatu wal Abbas azkur Jafaran wa sha'abaha abahan nas fakharun musannadu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
Sai baran ne da ya shiga cikin gida, cikin gidan sa manzon Allah, cikin gidan sa annabi aka ya ce wa Hamzatu, ka tuna da Sayyidina Hamza, sayyidu shuhada'i, wanda ya shahada a Badar, a Uhudu, wanda ya shahada a Uhudu, ai hada ce ya kuki yake ko, wanda ya shahada a Uhudu, wanda kafirai suke masa gunduwa gunduwan nan, annabi ya rantsuwa sai ya ɗaukan sa duk gunduwa ɗaya a bakacin mutum da Allah ya ce ya haƙuri nawa, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Shi wato sayyidina Hamza kenan. To shi Ibrahim ya ce na tuno da shi. Sai wa wal Abbas, sai Abbas dan Abdul Muttalib, azkuru Ja'faran, ina tuna Ja'far wanda ya zama at-tayyar, wanda kamar sa kamar annabi a jiki da siffa, ba a hali ba, ba a sirri ba, hakika ba irin annabi. Eh, wanda yana cewa Muhammadu Abdullahi, Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahi bihi basharun mara mazalika zabbihi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى المدرسة.
Ko kuwa ai diwani ne, ai daman constitution ne na ƙaunar annabi, constitution ne na salati da salimi, wani kanuni ne ala gafata mala. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharu. Shi annabi Muhammad shi Abdullahi ne gairu mushabbahin bihi basharu, ba a siffanta wani mutum da shi, ba wani mutum da ya siffantu da irin annabi. Man rama zalika, wanda ya ce sai yayi kwabo da kwabo irin annabi tun a farko sabbihi, sai masa wawa ya wahalar da kansa. Amma a nan da kaji ya ce wa Hamzata wal Abbasa a zukur Ja'faran wa shabaha abahan nasi, yayi kamanceceniya da mafi kurjinin mutane, ana nufin a kalar jiki da tsawo da gashi da idanuwan. In ka ga Ja'faru wallahi sai kai tsammanin manzo Allah ne to tafiyarsa, in ya to za ka yi tsammanin manzo Allah ne to. Shi Ja'far dan Abi Talib kenan, dan uwan Sayyidina Ali ne. To wata rana da ya to duma ai manzo Allah aka gaba da gaba ya gaya masa, yake sha ba hata ni, eh kai kama da ni. Ba sai kama kwabo a gaban annabi, ko aka ga baya rangaji dai abin da za a bashi rangajin ba ne.
Daga ta mallan ka tashi baka ci ba baka sha ba, ga talauci, ga kazuwa, ga farfata, ga makero, ga kirci, ga kurkunu, ga wahala. Wani ce kai na za kai wallahi ban san inda za ni ba. Ke zo nan zan fita zakka ne. Ina da naira miliyan 500. Miliyan 500. To zan fitan mata da zakka adadinta. Ka san ko miliyan 400 ce, miliyan 400 daga wata mala. In za a raba ta da 40 nawa za mu? Ba miliyan 10 ba? Eh? To a kaddara ma miliyan 400 ke da shi ce zo nan ga miliyan 10 a leda. Ba ka yi rawa ba kuwa? Akwai bokai da yake duniya ce to Abbas Ja'far ya ji abin da ya fi haka cewa ya yi kama da annabi. Ya dinga kwabo ta hajjil ya dinga zagaye mallan Allah. Ja'far dan Abi Talib ke. To kashi to wannan dai kasida ta cikin gida ce. To kasu to ai ba fara ba. Fara ake na ai. Ai fara ai mutun da wata ya kama kawai ai shike na shiga aka shiga aiki. Kuma dama ai kaga daga Maulidin Abul Abbas aka kogo ta cikin gidan aka shigo ta koba. An gane yayi. Ai an fara kuma yanzu muka fara. Eh mai taɓin hankali ta shiga rawa. Ba ya ce kuɗin ki ya ƙare ta ce a'a yanzu na fara. To saboda haka yanzu muka fara. Min qabli hadim ta fi zilali wa fi wastawdaina haythu yuqsafu alwaraqu thumma habatta albilad la basharun anta wala mudghatun wala alaqu مظاهرا تركب السفينة وقد الجمل سلم وآله الغرق فلتنا الكليل مقتتما تجول فيها فلست تعترق تنقل من سالب إلى رهيب إذ حمل آدم فلا تبقوا حتى توى بيتك المهيمن من خندفارها تنطقوا وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق ونحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نخترق. اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادي أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد آمين. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أغلاق أيروم مخلوق ذناك بعدما أذنا على أخلاقك.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الأصول السيدي حبيبنا المبجل.
أهلا بشان المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
كان خير مرسلي قبل الوجود الأولي ولم يكن من جندلي لأصلنا المعزلي.
أهلا بشان المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
خير الخلق في خلقه والخلق سوى الإله الحق من ملك أو مرسل.
أهلا بشار المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
شأنه شأن عجيب ورمزه رمز الحبيب رمز الحبيب للحبيب في الغرب غير مشكل.
أهلا بشار المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
على الإمام المعتلى متى أجاب ببلا لولا هدى ومشكلة لأذن ما قد ينجلي.
أهلا بشار المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
على الإمام المعتلى متى أجاب ببلا لولا هدى ومشكلة لأذن ما قد ينجلي.
أهلا بشار المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
لولا الحبيب المرتضى ماني لما لا يرتضى ودينه الذي ارتضى إلهه في الأزل.
أهلا بشار المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
أهلا به إذ هملا أهلا به إذ نزل مفكما مبجلا قد فاق كل الرسل.
أهلا بشار المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
أهلا به إذ أرسل وإسرى ونزل ونال ذكرا المبدل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
أهلا به إذ أرسلا وإسرا ونزلا ونال ذكرا منزلا وناس بالمبدل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
أهلا به حين تلا سبع المثاني منزلا ونوره تأصلا من مجده المعزل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
أهلا بمحراب الوجود، أهلا به أين شهود، أهلا بذلك الودود ونازل منزل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
أهلا به من فاضل مفضل وواصل وموصل وكامل في الناس خير مكمل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
أهلا به من مجد ممجد وحامد محمد وواجد وموجد مخول.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
أهلا به من عابد مجاهد وشاهد وقاتل مجاهد للحق ما ينجلي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
أهلا به من عابد مجاهد وشاهد قاتل كل جاهد للحق ما ينجلي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
أهلا به من عابد مجاهد وشاهد قاتل كل جاهد للحق ما ينجلي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
أهلا به إذ جاءنا منا بدفع ما لنا من مؤبل قد سعنا بل كل شيء مشكل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
يا ربنا صل على نور الإله الموتلى من حسه الحق على بالمحكم المنزل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
صل على من أمر لم يدره والصور من نوره والصور مدح له من العلي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمدد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
اللهم صل
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yan uwa, muna cikin wannan littafi a wannan zawiya, a wannan littafi na Anwarul Muhammadiyya ko Al-Anwarul Muhammadiyya, Al-Anwarul Muhammadiyya, hasaken nan na Muhammadiyya, wato hasake Muhammadiyya, hasake Muhammadiyya. To a cikin makasadi da shi Shehu Yusuf Nabahani ya kawo guda 10, kowanne yana faɗar in mun je wannan makasadin a lamarin manzo Allah me za mu samu. Masu duba littafin su duba shafi na 8, shine ake cikin sa. Wato ice al-maqsadu thaminu, an za a tashi. Idan ka je makasadi na 8 da za mu yi, me za mu tattauna ciki? Yace fi ibbihi sallallahu alaihi wasallam, cikin maganin annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi magani kuma ya ba da magani an warke, ya shafa an warke, ya tofa an warke, ya kalla an warke, ya yi nufi an warke. Ibbihi, annabi ya yi magani. Lidawil amrad, ga ma'abota rashin lafiya. Idan yaro ya an zo da kora, annabi yana shafa kansa, shikenan ya warke. Kuma daidai tafin hannun annabi yana gurin.
Ba shine Musailamatul Kazzabi yake da'awa ba, shi ma ya ce a kawo marasa lafiya, marasa lafiyan da ba ta yawa ba fa, ya kaɗan ce ce zai iya, ya kora kaɗan ya ce zai taɓa kan yaro ya rubuce masa, ya rubuce wa yaro, sai ya biya ku tunda bai iya ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya warkar da marasa lafiya, ya ɗore karyayyu, karyayyu hissan wa mana, wato hissan kamar Ibnu Atik da kafarsa ta karye, annabi ya ɗora ta, karyewa ta a gurin yaƙi ƙaral, annabi ya jona ta ta warke take sallallahu alaihi wasallam. Ma abota rashin lafiya wal ahad da bala'o'i, wa ta'birihi ru'ya da kuma fassarar mafarki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara mafarkai da yawa, yana tambayar sahabbai waye mafarki a jiya, in ka ga manzo Allah sai fassara ma mafarki kaza mafarki kaza ne, matsayinsa kaza. Wa in ba'ihi bil anba'il mugayyabat, da kuma labarai na gaibobi. Annabi ya faɗi labarin za a yi kaza. Ka san su da masu farkwata aka masu kanzo a ido suna ganin ai gaibu Allah ne, a Allah ne ya sani, amma ya sanar da annabi Muhammad, kuma annabi Muhammad nasa ne, baka isa ka shiga tsakani ba. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Wa Muhammad al-Murtada illa man irtada min rasulin. Kuma gaibin ma yanzu duka ta nan duka ana faɗar ta ma da sana'a, annabi ya wuce nan sallallahu alaihi wasallam. To labaran gaibobi hatta duk annabi ya san kowa ba, annabi ya san ka, ya san mahaifinka, ya san kakanka, ya san kowa. Annabi Muhammad ai sallallahu alaihi wasallama tsakaninsa da Allah sai Allah da manzon Allah, sai Allah sai manzon Allah sai manzon Allah sai Allah. Allah ne san tsakaninsu kware da gaske. Ya san ka, ya san komai na ga laga malam. Allah ya ji kan ma Rabiu yana cewa dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina.
Ya Muhammadu Rasulullahi na zo gunka ne.
Ɗan Amina.
Dukan bukatu na tun kan ayinu kai masanin su ne.
Ɗan Amina.
Ya Salima Muhammadu ni hasken ka ne.
Ɗan Amina.
Haka gani na yake tuno da begen ka shugaba
Ɗan Amina. Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina.
Ta ma mun haddace gwargwadon abin da ya sa. Ko kuwa? Yawwa, tsumagiya ke. Yawwa. Tun kan ayi ni. Muhallin shahada na nake son kawo a ciki, ta yi dukkan bukatu na tun kan ayi ni kai masanin su. Yana sanarwar haka. Dukkan bukatu na tun kan ayi ni kai masanin su ne, kai asali ma Muhammadu ni hasken ka ne. Dan haka gani na ake tuno da riganka, da an ganni sai a tuna ni mai son ka ne. An gani da manzon Allah. To dama kai ma an ganka a tuna abin da kake so. Eh, kaji yanda aka. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa fi salasatu fusulin, akwai fasalai guda uku a ciki. To yan uwa, yau haka za mu hakura da wannan makasadi guda ɗaya wanda ya magana, sai gobe sai mu ɗora saboda yanayin lokaci. Kuma muna gode wa Allah, akwai yan uwa wanda muke bayyana musu wannan harka ta gidauniya. Gidauniya kullum kamar yadda muke faɗa gaskiya ta 'yan zawiya ce, sai wanda ya kutso kansa a cikinta. Kuma muna godiya ga mutane na sassa wanda suna tuturo hadayarsu ta cikin gidauniya wanda ba sa faɗa sunansu, to amma Allah ya san su. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya san su, saboda wani lokaci muka tsinci kanmu a cikin yan uwa, zamani ne da dole al'umma mu sai ta farka. Allah ya haɗa mu da duniya lokaci guda a guri guda. Da ba mu da irin waɗannan damammaki. Da kullum sai dai mu cewa su wani sun fi mu ci gaba, su waye ai ai kaza, to a ga lokaci ya riga tumala. Kuma kamar mu alhamdulillah cikin godiyar Allah da Allah ya sa harkar social media muka shige ta dumu-dumu, kuma shiga sojan badakare, kuma ba baɗala muke haɗa a cikin ta ba, saƙon Allah da manzon Allah muke shigarwa. Muka samu lambobin mutane na duniya, musamman WhatsApp. Ba zan ce na fi kowa mabiya a WhatsApp ba, amma in wani ya fito ina da ja a iya manhaja ta WhatsApp, ban ce Telegram ko YouTube ko Facebook ko wasu ba, amma dai a WhatsApp Aikinmu kenan tun da wannan harkar ta fito. Kuma Allah ya sani, wa qul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Saboda haka tunda lokaci yayi muna tare da mutane na duniya, ba mu san adadin mutanen da muke tare da su ba. Wajibi ne mu gaya musu tsarin zawiyar mu. Tsarin mu na zawiya sama da shekaru 20 da kaza ɗin nan a tsara ake, wajen 30. Matasa su ake so a zauna don su ne manyan gobe. To Allah ya ba mu su, kuma Allah ya yi musu albarka, kuma suna wasu garuruwa da wanda muke tare da su. To duk wanda yake jin sakonninmu da shi nake, ko da ba ma gaba da gaba da shi a zawiya, ko iya sauraron waɗannan halƙoƙi kake yi, in kaga kana da ikon ishtiraki, abu ne mai sauƙi, ga akawun ɗinka nan na zawiyarka, na gidauniyar zawiyarka, kamar yadda muke karantawa. Saboda haka muna gode wa Allah. Shi sunan akawun ɗin, kamar yadda muke faɗa a kullum, sunansa Gidauniyar Yaɗa Ilimin Addinin Musulunci da Soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gidauniyar Yaɗa Ilimin Addinin Musulunci da Soyayyar Manzon Allah. Ga lambar account ɗin nan, 000, wato guda uku kenan. Kuma lawal 000 42 41 21 725. Bari mu sake maimaitawa: 000 4121725, Jaiz Bank. 000412172 5, Jaiz Bank. Ka taɓa Mala Awwal Ali in ka ga dama, don wasu ba ma sa taɓa kan sun kawai shiru suke yi, kawai Allah ya biya. To Allah ya biya, kuma duk wanda ya fitar da allura Allah ne masa da tirela, ba garma ba. Yawa, kuma ba iya kaɗai wato hidimar maulidi muke nufi ba, amma abin da yasa muke maimaita wannan gidauniya a watan maulidi, saboda gaskiya Shehu Ibrahim ya sunnanta mana, kuma abin ya shiga jikinmu. Cikin watan maulidi himmar al'umma tana da canzawa, tana da ɗagawa akan son yin hidima a janabi na addinin musulunci da manzon Allah. Saboda haka duk daga inda mutum yake, idan ya yi, Allah ya sani. In mutum ya gaya ma sunan sa Mala Awalu, ka gaya mu. Eh, ka taba Mala Awalu 07063697889, Awwal Ali sunansa. Saboda haka Allah ya lamunce mana dukkan lamura. Kuma ba wai iyaka irin wannan saƙonni ba, idan mutum ya ga yana da abin da yake so yi wa al'ummar manzan Allah, tunda a zawiya muke, akwai 'ya'yan al'umma, akwai 'ya'yan marayu, akwai ɗalibai, akwai al'umma da dama. In ka ga gaba da gaba za ka zo ka ce a haɗa ka da waɗanda za ka yi musu wani abu, school fees ne ko scholarship ake kira ko da makamantan ire-iren wannan. Wannan gidauniya dan haka aka buɗe ta. Gani muka yi an ci da rabonmu da yawa, wasu ba su da yawa amma sun yi yawa saboda himmarsu, sun fi mu kaza kaza kaza. Muka ga a'a, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Saboda haka aka buɗe waɗannan abubuwa shekara da shekaru aka tsara, saboda tsarin da kansa sai da aka shawo wahalhalu aka tsara, dan zomo baya kamuwa da kwance, baya kama zomo da kwance. Kuma har ga Allah, saƙon da muke so mu isarwa mutanenmu 'yan Tijjaniya, 'yan faiba, idan kuna da zawiyar da za ku yi irin wannan, kuna da wato rabiɗar da za ku yi irin wannan, ku yi, ba sai kun turo mana ba. An gane yayi. Ku yi, ku kafa, ku yi kuma ku tuttura wa al'umma, dan ba ku san da wanda kuke magana ba. Wasu suna son su yi, gashi daga fara wannan wasu suna ta yi. Allah ya saka kowa da alheri. Dan uwa, za mu takaita nan, sai gobe sai mu ɗora insha Allah. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Na ga akwai ɗan ragowar ma kamar minti 3 haka. Akwai ragowar minti 3 a cikin lokacin da ake tashi. Mutum da mun riga mun rufe littafi, to dama ai saukokin a barkun ake ko? Yau wato saboda haka za mu yi ta gaba ɗaya, gaba ɗaya za a yi ta. An gane yayi. A barkun badana
أول مراتب يلمع فأمر رأي إذ يلمع البرق يدمع لما بوان ويكره سبابة ورقرق دمع ساعة حي يدعو يذكر أيام السما ويقرمدا ولم يبق إلا لوعة وتوجه سقياه عن يرقب ديار حبيب الله ما أمينه ديار بها المرافق أجمع، ديار لمن هام الفؤاد بحبه وتسكره للقلب مرحم ومرتع، ديار لهذا القلب خلقا وخلقة، ديار لمن في القلب يهدي ويمنع، وأكرمهم نفسا وسيرا ونسبة، وعلما وآدابا وأتقى وأنشأ، وقد كان خير الخلق فخما مفخما، وذا هيبة والمشي فيه تقلع، وأزهر لون عن العين تزدهي بعين ماء الكميلة ترتأ، وأنجل عين على بشر واسع جبين رسول الله والخلق أوسع، أزلت وأنا والهدى مدور، وليده كاسا وسر موسع، ومنجبه آت به وإذامه لقم ورق القد المرفه، فذا عبد أرض وأمر ذراعه مراحب راحة والأنوار تلمأ، وسائل أطراف وغير مشذب عظيم كرائس من الخلق أرفع، وأشرب سريع إن تبسم ينجلي كحب كمام أو لك البرق يلمأ، وهامته أزمى لشعر ترجل، وخالد طرف ساجد فهو يخشأ، وآذانه موصولة بتفكر، وإن قال قال الفصل والحق يرفع، وينظر لازم وهو للأرض غالبا يسوق سحابا والملائكة تتبع، ودين رسول الله يشبه دميته إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع، وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه فمثل رسول الله لم يعدم الماء، وأعلم خلق الله عدل خلقه من الناس أصفى بل من الناس أجدأ، ويخدم للعالين يكسب نعله ويقطع لاما وللصوب يرقب، أشد حياء ويأتي لمن دعا ويغضب للمولى إلى الحق يرجع، ولم يتورع عن حلال ولو حلا، ولم تلفه في غالب الوقت يشبه، ويركب آيانا جوادا ومرة حمارا وإلى راجلا يتقلأ، كذلك في الملبوس والطيب فائق يجالس أقواما والأسوة ترفع، ويغضب آيانا يولف مرة وما ملكا قد فالشان أرفع، وما أكل المسكين يدعو جميعهم وبالله مولى الخلق ذا الخلق يجمع، وأكرمه المولى أجل كرامته وكسسه من للكلام ينفع، عليه صلاة الله ما ذر شارق وكانت أمامات على الكل تزدق، وما رد ديما داري عن ساعة الذي يزخرف أمداه ويشدو ويسجع وعلى وأصحاب مدى قول شيء أبرق بدانا والمراكي يلمأ.
اللهم صل
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.